Mu tabbatar da mun kori jam'iyyar APC a harkar mulki a Najeriya kwata-kwata gaba ɗaya. Ba lallai ne in kun samu demokradiyya ku sami gwamnati mai kyau ba. Tun na ɗalibi nake siyasa, kuma nake gwagwarmaya domin a dawo da demokradiyya tun farkon mulkin soja na farko na su General Ironsi da sauransu, har yau muna kai. Don haka ba lallai ne in kun samu demokradiyya ku sami gwamnati mai kyau ba. Ya danganta da shugabannin da aka samu suke gudanar da harkar demokradiyya.
To, wani ƙwarin gwiwa kake da shi a shiganka jam'iyyar ADC yayin da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya masu ke koma jam'iyyar APC mai mulki?
To, a tarihi ya nuna gwamnoni ba su suke zaɓen shugabanni ba. Jama'a, mutane, talakawa su suke zaɓen shugabanni. Ai mun ga ana ta ba da misali na shugaba Goodluck. Ai kusan yana da gwamnoni 27 ne ko nawa, amma duk da haka bai hana shi faɗuwa zaɓe ba. Zaɓe na hannun talakawa, na hannun jama'a.
Wani sako kake da shi a ƙarshe, musamman ga 'yan Najeriya, yayin da ƙasar take ci gaba da fama da matsalar tsaro, inda al'umma suke kokawa da kuma sace ɗalibai, musamman ma a yankuna daban-daban na wannan ƙasa?
Mu tabbatar da mun kori jam'iyyar APC a harkar mulki a Najeriya kwata-kwata gaba ɗaya.
Kana da ƙwarin gwiwa cewa haka zai iya?
Warai da gaske.
An gama ma?